Ni da mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata.
Me ya kawo Sadiq wajen ki?
Buƙatar shi kawai ta kawo shi. Na yi tunanin ma ya zo neman albishir akan maganar soyayya.
Ni kaina son take wannan haukan. Wallahi na ɗauka ƙuruciya ce. A yanzu na fahimci abin nata iskanci ne da rainin hankali.
Anisa ƙanwarki tana da ciwon hauka ne?
Na shiga uku. Wani abin ne tsakaninku?
Soyayya ta da Sadiq gaskiya ce, aurena da shi kuma wajibi ne, kamar yadda haƙuri ya zame miki dole, tunda ba za mu zauna da miji ɗaya ni da ke ba. Ke kuma ki shirya barin gidan mijina, domin ba ma aro na baki, yanzu kuma mai guri ya zo, mai tabarma ya out.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce ƙwaƙwalwa ta.
Ni da mijin yayata.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Ni da mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Anisa, me yake damun ki ne haka?
So ne yake damuna.
Hauka ne.
Kar ka sake aibata soyayya. Duk duniya kai kaɗai ne ya kamata a ce ka fahimci damuwata, ka kuma fahimci zuciyata, ka karɓe ni don Allah.
Waye Anisa? Me muka miki don Allah? Kike azabtar da mu irin wannan. Ki sani, ko da a ce laifin da muka aikata miki yayi tsauri, to ke kuma hukuncin da kike so ki yanke a kanmu, wallahi yayi tsanani a gare mu, Anisa.
Tun da ka shiga zuciyata, ba zan taɓa iya fidda ka a ciki ba, domin ka yi wa ruhina ado da soyayya. Ban taɓa roƙon kowa komai ba a duniya, amma yau zan roƙe ka. Don Allah ka bani zuciyarka, ka Ajiye ni a cikinta ko da kuwa a bakin ƙofa ne, zan gina soyayya ta a cikinta.
Wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙin
Wannan yasa kike suna ne Anisa?
A da ina da amsan wannan tambayar, amma a yanzu ba ni da shi. Dalilin ya rushe saboda na rasa shi.
Albishirinki.
Goro.
Kin same ni.
Me ka ce?
Na amince. Ni Sadiq, zuciyata da ruhina na mallaka miki Anisa.
Don Allah sake maimaita min na ji.
Haka ce. Share hawayenki. Tashi mu je.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Kai ki baka gajiya da kallo na ne?
Ka taɓa ganin inda aka gaji da cin abinci ko neman lafiya?
Ban taɓa ji ba. Amma dai so kike ki ta kallo na har sai kin gano muni na?
Ina har abada, don kuwa ba don shi nake son ka ba.
Anisa, ashe dai haka kike so na ban sani ba?
Ka kusan ka cutar da zuciyata da kuma ruhina, saura ƙiris son kai zama ajalina.
Kul! Kar na ƙara jin wannan maganar daga baki. Idan babu ki, ai ni ma babu ni Anisa.
Kai ko?
Ai gaskiya ne.
Har ina tsoro na farka, don ina da tabbacin idan na tashi na ga wannan hirar tamu a matsayin mafarki, to babu shakka zan iya haukacewa.
A'a, ki haukace ko kuma mu haukace. Ina so ki sa a ranki, kuma ina da tabbacin cewa da ni da ke tare za mu rayu har iya ƙarshen rayuwar mu Anisa.
Wayyo Allah na, daɗi kashe ni. Da gaske kake ya Sadiq?
Ya kashe ki ko kuma ya kashe mu gaba ɗaya. Domin ba zan iya rayuwa ba, dole sai da ke. Ba zan ma iya rayuwa bayan ba ki a duniya ba Anisa.
Allah na gode maka. Allah ka tabbatar da wannan hirar namu. Allah ka sa ka dinga mafarki nake, ina matuƙar son ka yayi Sadiq.
Kin ga za mu je mu faɗi ba mu sani ba.
Allah ya kiyaye kai.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana tsari da masifa da bala'i. Allah kakka nuna min wannan rana a duniya da idona a duniya. Idan haka ya faru, babu shakka lokacin mutuwa ta ne yayi. Me kike nema a tare da mu Anisa? Me kike nema? Why Anisa? Why? Kin jefa mu a ruɗani. Kin dasa bakin ciki da duhu a zukatanmu. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Muna neman tsari da ke.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta.
Na ganki a gigice.
Akwai matsala.
Matsala?
Wallahi ƙawata akwai gagarumar matsala. Anta Aisha gabaki ɗaya ta fara fahimtar shirin da muke yi da ni da ke. Kuma ta shirya tsaf za ta lalata mana komai. Na shiga uku idan har ta fahimci al'amarin nan kuma ta yi nasara.
Kar ki damu ƙawata. Kwantar da hankali. Ki ɗauka cewa ba ta isa ta rusa mana abin da muke shiryawa. Insha Allah sai mun cimma burin. Ni dai abin da nake so da ke guda ɗaya ne, ki mai da hankali a kan shi. Shi ne ɗungurungun ɗin. Ki mai da hankali a kan shi, shi ne daga nan za mu samu abin da muke so. Amma in kika ce za ki biyo ta tata, za ta dinga jan hankali kai da haka da haka ta rusa mana komai. Amma tun da muka ɗaura ɗan ba, sai mun ci nasara. Ni na gaya miki wannan.
Ba za ki gane ba ne, ina la'akari ne da soyayyar da yake mata. Yana matuƙar son ta, kuma wallahi ta fahimci komai. Yanzu don Allah ya zan yi?
Kin ga, ki rabu da maganar wani soyayya da yake mata, a rana ɗaya za mu iya rusa wannan. Kawai ki dai ki mai da hankali a kan shi, duk hanyar da za ki janyo hankalin shi. Ni shi ne na fi damuwa da shi ba wai ita ba. Wannan nata duk mai sauƙi ne, an riga an wuce wajen.
Shikenan, Allah ya ba mu iko. Duk lokacin da nake hira da ke akan yaya Sadiq ina samun nutsuwa da gamsuwa.
A wannan karan ma ina addu'a Allah ya sa mu yi nasara.
Insha Allah za mu yi nasara. Ni dai fata na ki kwantar da hankali sai mun samu biyan buƙata. Amma in kika tashi hankalinki ba za mu samu nutsuwa da za mu yi nazarin abin da ya kamata.
Wanda Anisa take nufi da shi ne? Wallahi ban sani ba.
To kuma yanzu haka zaka zira mata ido kana kallanta? To barka jin ga maka. Idan ka tsaya fa kallanta ka ƙyale ta haka, to za ta tarwatsa maka iyali.
A halin yanzu ita kanta Aisha wallahi ta fusata, kuma za ta iya ɗaukan kowane irin mataki akan wannan abu. Duk hanyoyin da ya kamata na bi, wallahi na bi Awwal, amma na kasa samun nasara akan wannan al'amarin. Wannan yarinyar Anisa tana da kafiya ne akan ra'ayinta.
Ra'ayi? Wani irin ra'ayi ne da ita? Ra'ayinta na banza da wofi. To ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Duk abin da za ka yi ya kamata ka san abin da kake yi, saboda wallahi za ta iya saka ka a cikin bala'i ta saka ka nadama.
Haka ne, amma ka gane ba na so ne mu bi abin a wuta-wuta. Saboda ka san idan rai ya ɓaci za a iya kaucewa kuma a aikata abin da za a zo kuma a yi nadama daga baya.
Ok, ka lallaba ko? To ka je ka lallaba ta. Da farkon baka bi ta a ruwan sanyin ba, ta yi abin da kake so, ko ta daina abin da take yi. To bari ka jin gaya maka, duk abin da ya kamata ka yi ya kamata ka yi kafin ta zo ta saka kuka.
Ta ɗin banza ta isa Awal? Wallahi ba ta isa ba. Ba aljanu ba ko rundunan aljanu ne gaba ɗaya a kanta. Ni Sadiq zan sauke mata su. Ta isa.
Abin da ya kamata ka yi kenan. Ba ka ji asalansa. In ni ba ruwana. Ni auren ma na fasa.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce ƙwaƙwalwa ta.
Umma!
Ta ki ta tantance ga.
Umma, ina Anisa?
Lafiya na ganki haka? Ina fatan ba wani abu ne kuma faruwa ba.
Umma, Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Ba ta nan, ta tafi gidan su Amina.
Umma, ki gaya mata ta rabu da mijina, ta janye jikinta daga mijina, kada ta ƙara zuwa inda yake harkokinsa. Babu ita ba mijina. Na shata mata layi tsakaninta da mijina, Umma. Wallahi tallahi.
Aisha, kin san ko da kike magana? Ki shiga hankalinki fa.
Ki yi haƙuri Umma. Anisa ta kai ni bango ne a halin yanzu. Zan iya aikata komai akan mijina. Wallahi in bata ƙyale min mijina ba, sai na kashe ta. Zan iya aikata komai, sai dai wallahi tallahi a buga mu a jarida, wallahi a wallafa mu a gidan rediyo. Wallahi Umma ki gaya mata ta fita daga harkar mijina. Umma, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba in dai bata janye hankalinta daga cikin mijina ba. Wallahi tallahi ni ce ajalinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na so a ce na same ta, wallahi tallahi da yau a cikin gidan nan sai dai ko ni ko ita.
Zuciya ta kasa ta jure.
Umma, ki sanar mata da saƙona. Idan ta ji ta tsira, in kuma ba haka ba, wallahi tallahi na tanadi komai akan mijina, zan iya aikata komai.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga idanu fusatawa za ya magance ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Duk abin da ya faru ke kika ja. To ina so ki sani, tun kafin nadama ta riske ki, ki cire wannan abin daga ranki, sannan kuma ki nisanci mijin yayarki, domin ta fusata ƙwarai. Kin san Aisha idan ta fushi ba mai iya tankwara ta.
Na gano inda bakin zaren yake, kuma ba zan taɓa yarda da wannan raini da ƙasƙancin ba. Zan je na same ta, kuma za a yi ta ta ƙare. Duk wacce ta yi nasara kuma ita ce da Sadiq a matsayin mijin aure.
Anisa! Anisa! Anisa!
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Ya zama dole ki haƙura ki bar min Sadiq, idan kuma ba haka ba sai dai ni da ke gaba ɗaya mu rasa.
A da na bi ki ta lallami da lumana, biki fahimci me nake nufi ba. A yau zan nuna miki babban nadama.
Nadama? Ai ke ce kike cikin nadama. Aisha, wallahi sai na auri Sadiq.
Kada ki ƙara ambaton mijina. Na rantse da Allah kika ƙara ambaton mijina, wallahi tallahi sai na kashe ki.
Sauran kwanaki kaɗan a ɗaura mana aure na zama amaryar shi. Ba ki da wannan labarin ne? Ko za ki dinga gutsuran naman jikina, hakan ba zai sauya komai da nake ji akan Sadiq ba. Kina ƙara bawa kanki wahala ne a banza kuma. Matuƙar da rai da numfashina to ba zan taɓa janye ƙudurina a kan shi ba sai na aure shi. Ni ce zaɓinsa, ke kuma ƙaddararsa ce. A banza ba zai canza komai da nake ji akan soyayyar da nake wa Sadiq ba.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Lafiya Anisa?
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure.
Lallai sai na tabbatarwa da Aisha cewa ƙuduri da burina akan Sadiq gaskiya ne. Sai na tabbatar mata da cewa Sadiq nawa ne ni kaɗai.
Mahaukaciya kawai. Ai na ɗauka wani abin ne kuma faruwa. Ashe wannan haukan bai rabu da ke ba ko?
Umma kenan. Ban ji zafi ba da kika ce min mahaukaciya, saboda ni na ɗauki haka ɗin a matsayin ƙalubale na soyayya. Amma tabbas zan ji zafi idan na rasa shi a rayuwata.
Anisa, ba na jin daɗi idan ina ganin ki a cikin irin wannan yanayi. Hankali na tashi yake yi sosai.
Na tabbata kina ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa son ganina a walwala. Abu ɗaya ne kawai zai iya dawo da ni cikin natsuwata.
Ki kiyayen da wannan zancen, wallahi ranki zai mummunan ɓaci.
Umma, ki taya ni yaƙin neman sa, wallahi shi kaɗai ne a idona da zuciyata.
Ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za ta taɓa fara a kanki ba, taɓaɓɓiya kawai.
Zuciya ta kasa ta jure.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Jummai da su gaje, Maza ku yi garaje, Magani na kuraje, Gyara na gidaje, Maza ce Alhikima, zaki san lallai sun kyauta.
Alhikima. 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 Alhikima.
Sauki da rahusa, magani na su tamkar kyauta.
Alhikima.
Da na je don murna har jakata can nan manta.
Alhikima.
Kuma bani da damuwa tunda ni ma dai na ɗauki Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓa Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Jama'a da dama suna jin daɗin amfani da maganin cibiyar Alhikima.
Wannan gaskiya ne, shi yasa cibiyar mu ta Alhikima kullum muke ta ƙoƙari wajen sarrafa musu magungunan da suka dace da lalurorinsu. Godiyar da suke ce ta sa Alhikima ba za ta gajiya ba, insha Allahu Rabbi.
Da wannan ne nake kiran 'yan uwana mata, kar a bar ku a baya wurin karɓar maganin cibiyar Alhikima.
Wannan gaskiya ne Hajiya Fati, ba iya mata ba har da maza, domin Alhikima cibiya ce wacce take ƙoƙarin haɗa magunguna na ɓangaren kowace irin larura. Amma fa ku sani, Alhikima tana karɓar baƙuncin kowane irin mutum, namiji ne ko mace ne. Kai dai ka neme mu ta lambar wayar mu kai tsaye domin tattaunawa da mu a birnin Maiduguri, birnin Shehu da kuma Kanon Dabo da sauran manya-manyan garuruwan Najeriya. Muna da manya-manyan branch har sama da guda 12 a nan Najeriya. Ni ne naku Abdullahi Alhikima. Ina godiya a gare ku al'ummar Najeriya da jamhuriyar Nijar da ma faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ƙarya ne. Babu wata mace da ta isa ta raba ni da mijina matuƙar da numfashi a ƙirji. Wallahi a shirye nake na aikata komai akan mijina. Ban damu ba, ban damu da abin da zai biyo baya ba. Na tabbata zan shiga cikin tarihin da duniya za ta yi alfahari da ni. Sannan ba za a taɓa mantawa da sunana ba har lokacin da za a tashi duniya.
Ba zan so haka. Ba zan so haka ba, Aisha. Lallai zan kasance mutum na farko da zan yi tir da wannan al'amarin. Matsayina na masoyinki na farko kuma na ƙarshe a duniya. Ba zan bari ba. Ba zan bari ki ajiye mummunan tarihi a duniya ba, Aisha. Wannan ba abin alfahari ba ne.
Kana son ka ce min na haukace ne?
Subhanallah. Aisha, bayanai na a buɗe suke. Ba sa buƙatar ɗori. Bai kamata ki min mummunan fahimta ba.
Da wata ta shigo gidan nan a matsayin kishiya ta kashe ni da baƙin ciki, gwara in kashe ta da hannuna kafin ta aure ka. Na yadda ni ma a kashe ni.
Ki haƙuri, Aisha. Ki haƙuri don Allah. Ba na so in dinga ganin ki a cikin irin wannan yanayi. Zuciyata tana min zafi. Ba na so ki rasa hayyacinki.
Hayyacina? Menene amfanin su? Alhalin kai da kanka barazana ake min da raba ni da kai. Wallahi Sadiq, a kanka sai inda ƙarfi na ya ƙare, ko ka bani goyon baya, ko kuma ka ƙyale ni ne yaƙin da kaina. Har zuwa lokacin da mahaukaciyar da take tunanin za ta mallake ka a matsayin miji, za ta gane cewa ba a zuwa lahira a dawo duniya.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Dama gurinki zan je. Dama zuwa gurinki zan yi domin na yi miki kashedin sace zuciyar abin ƙaunata da kika yi da irin waɗannan asire-asiren naku na 'yan zamani.
Iko sai lillahi. Gaskiya baiwar Allah kin ci kai. Ni da ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba sai yanzu nan ki zo kina min wasu maganganu na banza.
Ni ba mahaukaciya ba ce, da hankali na sarai. Kuma na san abin da nake faɗa. Sannan na san kin san wanda nake nufi, Anwar.
Kash, amma wallahi kin ji kunya, kuma wallahi ni kin bani mamaki. Wane ne kuma Anwar?
Ban gane abin da kike nufi ba.
Yanzu kuwa zan ganar da ke. Ke bari ki ji in faɗa miki. Kin ga kakkab duniyar nan a tattara maza a ce sun ƙare? To wallahi na zaɓi zaman gidanmu don ni ban ga abin da zan yi da Anwar ba. Kuma bari ki ji na faɗa miki. Ko ɗaura min shi aka yi a ƙafata sai na kwance shi, saboda sam baya cikin lissafin rayuwata.
To amma me dalilin da duk duniyan nan babu ƴa macen da yake tunanowa a ransa in ba ke ba?
Wannan kuma shi zaki je ki tambaya, ni ba ni da amsar wannan tambayar haukar taku. Ku je can ku ƙarata da ke da Anwar ɗin.
Lallai akwai renin hankali a tattare da wannan yarinyar. Ba laifinki ba ne, amma mu zuba mu gani.
Yanzu Anisa, don kina cikin hayyacinki kuwa kike aikata wannan abubuwa?
Rasma kuwa. Kin ga, ni fa tun farko na san ba ganewa zaki ba, shi yasa ma ban yi yunƙurin sanar da ke ba. Kin ga Amina, ke fa dama tun farko mutum ce wacce ba ta ganewa.
Haka ba zan taɓa ganewa. Kuma wallahi maganar gaskiya akwai halaman tambaya a tare da ke. Saboda duk inda ta kai ta kawo akwai wata manufa da waɗanda suke baki wannan banzar shawara.
Ko ɗaya, babu wata manufa. Amma lokaci yana nan zai yi, a lokacin ne za a gane ke da su wane ne yake bani gurguwar shawara a cikin ku. Don ni wannan magana taki gaba ɗaya ta ishe ni, gara kawai mai sallama daga nan in kama hanya.
A korata ma kike Anisa akan wannan shawarar? Amma gaskiya kin bani mamaki. Anisa.
Ba zai yi ba. Akwai matsala. Akwai gagarumin matsala.
Matsala kuma me ya faru?
Akwai matsala. Akwai gagarumin matsala, Auwal.
Wani labari don yanayin ka nuna ka matuƙa.
‘Yan uwan juna biyu suna ƙoƙarin farraƙewa a dalilina. Suna ƙoƙarin ganin bayan juna a dalilina, Auwal.
Ni?
Wallahi saura kaɗan Aisha ta cakawa Anisa wuƙa. Da ba don Allah ya kawo ni cikin gidan ba a wannan lokacin, da yanzu tuni Aisha ta ajiye wani mummunan labari wanda ba zai taɓa gogewa ba a tarihin rayuwarmu.
To lallai ku ya kamata a zauna da su domin a daidaita su.
Ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba, Auwal.
A kan me ba su yadda ba?
A daina suke ganin kansu a 'yan uwan juna. Amma ina, a yanzu sun koma maƙiyan juna. Ina baƙin ciki da takaici ta yadda Aisha ta kasa gane cewa ni Sadiq ba zan iya zama da wata mace ba face ita. Har take tunanin wai ni zan iya auren ƙanwarta Anisa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Kuma ya kamata ta gane cewa ma kai magana ɗaya kake yi.
Ba ta gane ba. Idonta ya rufe, Auwal. Ba ta taɓa ganewa ba.
Dole kai ne za ka gane da ita.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Auwal.
Dole kuma sai ka koyi yadda za ka iya ganar da ita, saboda hakan ne zai sa ka samu kwanciyar hankali a cikin gidanka da matarka.
Sai yanzu na gane cewa kishi hauka ne, kuma idan ya yawa ma wallahi yana iya hallaka mutum.
Wannan haka yake, gaskiya ne, kuma ita kanta soyayya dama babu abin da yake tattare da ita in ba na nama ba.
Banda tamu, banda soyayyarmu da Aisha, Auwal. Wallahi a tamu soyayyar babu nadama.
Haka ne, ba da ku nake ba, amma ka je ka bibi tarihin yadda soyayya take, ka tambaya ka ji duk waɗanda suka yi soyayya menene hana su zaman aure, ko kuma menene hana su zama tare, ko kuma idan an yi auren me ya sa ba za su zauna tare ba. Wannan suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata ka san su kuma waɗanda za su maka amfani a kan kanka.
Kana da matsala, kana da matsala, Auwal. Ya ina gaya maka matsalata kuma kana bani labarin wasu. Wani lokacin kana da ban haushi. Kana da ban haushi, Auwal.
Kaga malam, ni ka zo ka hana ni zuwa inda zan je, kai kuma ka kasa cewa komai, ka zo ka yi ƙerere. Dan Allah ni me yasa kake da abin haushi ne?
Ba abin haushi ba ne Anisa, soyayya ce.
Soyayya?
Of course.
Ai kuwa kana tare da wahala.
Na shirya.
Ba za ka taɓa samun Anisa ba.
Zan same ta.
Ta yaya?
Ta yadda kowa yake yi ya samu abin da yake so, ko kina ganin ba zan iya ba.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Shikenan. To amma ina so ki zuba ido ki sha mamaki.
Mamaki? Ai na daɗe ina mamaki. Na daɗe ina mamakin yadda ka kasa fahimta cewa ba a soyayya dole. So jinin jiki ne, haka kuma gaman jini ne. Ina fata za ka fahimci wannan.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gari.
Mutukar akan wannan batun ne, to ina mai tabbatar miki ba zan fahimce ki ba Anisa. Ba zan fahimce ki ba.
Ce ga idanu sun
Lallai ku kana da aiki. Ka gani ina da abubuwan zan yi a waje, gara in je ma in uzurka na yi musu.
Dariya kuma.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata. Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
A'a, yi a hankali masoyina, kada ka tsorata, bana tare da komai sai ƙaunarka. Na ga kamar kana buƙatar yin tunani. Na barka lafiya masoyina.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance.
Domin samun miji irin naki a wannan lokaci wahala yake. Don haka ki tashi tsaye, ki zage dantsanki wurin kare shi daga sharrin kowace ƴa mace. Domin haka zai iya kasancewa naki ke kaɗai har abada.
Allah kana ji kana gani, kar ka bari ta ƙarasa haukacewa.
Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya